Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, addinin musulunci ya yi tanadi babba wajen taimakawa juna, musamman wajen tsayuwa akan bukatu na mabukata. A cikin wato abin da yake ƙawata wannan addinin shine komai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayaninsa. A cikin Suratul An'ami aya ta 165, Allah ta'ala ya ce shi ne wanda ya sanya mu mu zamanto khalifofinsa a ban ƙasa. Kaga duk mai hankali ya san ba shi kawo kansa duniya ba, wanda ya kawo mu shi da kansa ya kirari ya tabbatar a wannan ayan da kuma ayoyi da yawa masu kama da wannan. Shi ne sanadiyan zuwa mu ban ƙasa, shi ya sanya mu zamanto khalifofinsa a ban ƙasa. Sa'an nan da ya yi haka sai ya ɗaga darajar waɗansu a kan waɗansu. Shi sa ba daidai muke ba, wasu sun fi wasu wajen kuɗi, wasu sun fi wasu wajen lafiya, wasu sun fi wasu wajen ƙarfi, wajen ilimi, yawan 'ya'ya, matsayi, jagoranci. Allah ta'ala ce shi ya sanya haka. Ko a cikin arna ne za ka samu wasu sun fi wasu. Allah ta'ala ya tabbatar da wannan, wanda shi ma babu musu a ciki. Sai ya ce ya yi haka ne domin ya jarrabe mu baki ɗaya, da wadda aka fifita da wadda yake ƙasa, da wanda ake jagoranta da wanda yake jagoranta, da wadda ke da lafiya da mara lafiya, da mai hali da mara hali. Allah ya yi haka ne don ya jarrabi kowane ɓangare. Amma shi Allah shi ke da tsananin hukuma a wajensa, sa'annan shi ne mai gafara mai rahama. Wannan irin wannan aya ta zo a cikin Suratul Zukhruf aya ta 32, yadda ke da irin wannan ma'ana, da kuma ayoyi da dama masu kama da wannan na cewa mun sha bamban a yadda Allah ta'ala ya yi mu. Shi ya halicce mu, shi ne kuma ya sa wa'annan bambanci tsakanin. Da ya ga dama sai zanto kowa biliyoniya, amma Allah ta'ala bai ga daman haka ba. Wasu suna da, waɗansu ba su da. Wannan shi yasa ake buƙatar musulmi ya taimaka ma wadda baya da. Da ya sani ba wani gwaninta kai ba, domin daman tuntuni ba kai ka ɗora kanka akan wannan dukiyan ba. Hasali ma an ɗora ka akai ne amana. Allah ta'ala ya ɗora ka ne akan dukiyarsa amana. Amma idan al'umma ta dinga rowa musamman, to yana jawo barna da yawa, yana jawo fushin Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayansa, wanda shi da ya riƙe arzikinsa da duk an zamanto talaka mabukata. Amma saboda karancinsa sai fifita waɗansu ba don dabaransu ba don ƙarfinsu ba, domin su taimaka ma waɗanda ba su da. Amma wani bai iya taimakawa, sai dai tara ya irga, laga 'yan uwansa na kusa, laga waɗanda suke nesa, bare a ce bako, bare a ce wadda ba bai ma san shi ba. Aka ce Annabi Muhammad saboda karamci da bayarwa, Jabir Allah ya ƙara mashi yadda ya ce ba a taɓa tambayan Annabi Muhammad sallallahu wani abu face ya bayar, bai taɓa cewa la ba. Ka tambaye shi wani abu ya ce a'a, bai taɓa yi ba. Sahabbai sun shaida wannan. Duk abin da ka tambaye shi na duniya zai baka. Shi yasa malamai suka ce ai a duniya ma babu wani abin da za a tambaye ka kasa bayarwa, menene a cikin ta duka? Bare kai abin da aka tsakura maka. Meye a cikin Abuja ga baki ɗayanta, da dukiyoyinta da ƙasanta da komanta, meye a cikinta? Hada mumini za a tambaye shi Abuja ba zai iya bayarwa ba idan nashi ne. Me a cikinta? Mumine ba sa ganin komai a cikinta. Domin idan kace subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, an baka ladan abin da ya fi abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya da ake nema, da motocinta da gidajenta da ba Abuja ba, duk duniya. To me a cikinta za ka hana ɗan uwanka musulmi? To saboda ƙarancin imani shi yasa sai ka zanto kana da riga 70, kana ganin wani nashi ya tsage ka kasa bashi biyar a ciki.
Kana ganin wani abin da zai ci ma bayi da, domin ka ɗauki duniyan wata tsiya, ba wata tsiya ba ce. Zikiri ɗaya tal a minti ɗaya ta fi abin da ke cikin duniya. To don me musulmi zai rawanta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya koyar da sahabbai, komai aka tambaye shi a duniya bayarwa yake. A Umar ɗan Khattabi ya ce nakan zaga Madina in dinga ɗaukar ruwa ina kaiwa mata waɗanda ba gajiyayyun mata wadda mazajen suka rasu. Cikin dare yana zagawa da ruwa shiga wannan gida da yake su ba su da famfuna irin namu. Umar bin Khattab da girmansa da matsayinsa, a ce yana zagawa da ruwan bokiti a kansa, yana zagawa yana ba mutane. Aka ce Abu Wa'il radiyallahu anhu ya kasance matan Madina mabukata tsaffi wanda sun tsufa su da ƙarfi, duk abin da ya mallaka shi abin da ya sa a gaba kenan, in suna da buƙata ya je ya sayo ya kawo musu. Amma sai ka samu muna da masu dukiya bila adadin, sai a dinga cewa an yi barna a nan, an yi sata. Wannan fushin ma na Allah ta'ala ya isa bala'in da zai dinga sauka, ana ta addu'a Allah baya ansa. Saboda mabukata suna nan burjab, wani ba sai ya roƙo ba, da kagansa yana bukatan ka taimaka mashi, ba sai ya yi magana ba. Haka ya kasance a zamanin sahabbai, taimakawa juna ba tare da tambaya ba. Shi yasa hadisin Abu Hurairah wanda ya inganta mai tsawon gaske, wanda daga cikin hadisin manzon Allah suna ke cewa duk wanda ya taimaka ma musulmi daga wani abu wanda yake ya riƙe mai wuya, ya zama to mushkila, yana da buƙata, wannan buƙatar ta gagara, kai ka zo ka yaye mashi, to Allah ta'ala zai yaye maka gobe kiyama duk wani abun da kake ji na tsoro. Shi yasa wasu suka ɗauka wato husnul hulk, wato kyawun ɗabi'u na taimakawa jama'a ya fi ibada lada. Domin cikin abin da zai nauyi gobe kiyama, kyawun ɗabi'u na taimaka ma jama'a, nauyinsa babu abin da zai kai shi nauyi a skelinka. Taimakawa mutane da hidima da ɗaukan bukatunsu kana yi, amma abin ya karanta a cikin al'umma a yau. Abu Hurairah Allah ta'ala ya ƙara mashi dace, Annabi sallallahu ya faɗa haka, duk wanda ya taimaka ma wani nan duniya daga cikin wani wahala da yake ciki, wani musiba da yake ciki, ya kawar masa, to gobe kiyama Allah zai kawar maka kai ma. Sa'an nan manzo sallallahu ya sake cewa duk wanda wato ainihin ya yassarawa, wato ya taimaka ma wanda yake cikin wani kunci, to Allah ta'ala zai fidda shi da kunci a nan duniya da lahira. Sa'an nan manzo sallallahu ya sake cewa duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, to Allah ta'ala gobe kiyama nan duniya da lahira zai rufa mashi asiri. Duk wanda yake taimakon mutane bayan Allah, to Allah ta'ala zai taimake shi. Yan uwa masu girma, taimakekeniya tsakaninmu ya yi karanci ƙwarai da gaske. Akwai bukatan mutane su dinga taimakawa. Idan aka faɗa ambaci taimako, wani sai so tunanin waɗanda suke da biliyoyin kuɗi. A'a, matuƙar kana da ɗan rara kaɗan, ɗan rara kaɗan kana da shi, to ka baba wadda bayi da gabanka, wadda bai kai ka ba. Ba sai an jira masu kuɗi ƙoli ƙoli can can ba, domin da a irin wannan bayanin sai mutane su tunanin masu biliyoniyoyi na kuɗi. A'a, kana da riga masu kyau guda 10, ka ba da biyu a ciki. Kana da 'yan dubbanka a akawunti, ka ba da 1,000, 2,000 a ciki. Wannan abin da ka bayar, da kowa zai bayar mai kama da kai, da ƙasa da kai, da an yaye wa mutane da yawa musibobi da suke ciki. Kuma wannan zai sa albarka ya sauka a waje, a ƙasa, matuƙar ana taimakawa gajiyayyu da masu buƙata. Yan uwa masu girma, wannan taimakekeniyan baya nuna cewa mutum ya zamanto mai bara a musulunci. Daga an ce taimako, sai waɗanda ba su da shi su ce to ka gani, ai an ce a dinga ba mu ba a ba mu. Shi a musulunci ba a yadda kai ka zamanto mai bara ba. Kullum ka ɗauka kai ma za ka bayar ne. Saboda waɗansu zukatansu ya riga ya mutu. Da zarar an yi bayani akan taimakekeniya, su tunanin su ne ake nufi a ba su, kuma ba a ba su. Ba haka abin yake ba. Duk musulmi wanda yake raye ya yi ƙoƙari ya nema ya bayar, ya zanto cikin masu bayarwa, domin gobe kiyama masu bayarwa sun fi daraja akan wanda ake ba su. Shi yasa duk hannun da yake sama wanda ya miƙa ka karɓa, to ya fi ka.
Shi yasa sahabbai ba su yarda da wannan kaskancin ba, ba sa bara. Yanda aka bayar masallatayya, ana sallama sai ka ji masu bara nan kofan can window, duk an tashi ana ta bara. Ba al'adan sahabbai ba ne, ba sa bara. Allah ta'ala ya tabbatar da haka a cikin Alkur'ani mai girma, nassi a cikin Bakara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, aya ta 273, don ka je ka duba da kyau. Waɗanda suka yi hijira daga Makka ba su da komai, ba wai matsiyata ne ba, a suna da dukiya a Makka. Hijiran da suka yi shi ya talauta su. Idan akwai wanda ya kamata ya bara a musulunci, wanda yake miliyoniya ne a Makka, ya bar miliyon din ya taho Madina saboda Allah, in akwai mai bara shi ya kamata ya bara, domin zai yi bara ne da izza. Ya ce ina da shi ba ba da shi ba ne, na baro ne saboda Allah. Saboda haka in an bani saboda Allah ba wani gwaninta akai ba. To amma duk da wannan suka baro dukiyoyinsu suka zo Madina, suka zanto ba su da komai, ko tufafin sakawa ba su da shi sai na jikinsu, amma ba su yi bara ba. Suka zauna a masallaci, ba su da gida, ba su da abin hawa, ba su da jari, ba su da gona. Suka zauna a masallaci, sai su fita nema da safe, sai su dawo da yamma, zikiri da istighfari da karatun Alkur'ani mai girma. Saka ba mu da bara. Duk wani malami da kofan cewa bara musulunci ne, ƙarya yake yi. Musulmi azizun ne, yana ji da ɗaukaka a karan kansa. Duk matsayin da Allah ta'ala ya sa shi ya yarda, ba mai rauni ne ba. Kaga mutum da ƙarfinsa da hankalinsa ya zo yana bi yana cewa a bashi, a bashi, har ya dinga bin mutane a motocinsu yana cewa a bashi, a bashi. Ba musulunci ba ne. Allah ta'ala ce ga fakirai, fakiri shine mafi kaskancin buƙata, wanda baya da komai shine fakiri. Allah ta'ala ce fakirai ne waɗanda baya da ma za su, kuma dan Allah wannan abun ya same su, suka yi hijira zuwa Madina, ba sa tambayan mutane daidai da hancin ƙwayan dabino, ba sa tambayan mutane. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambaya. Allah ya musu yabo. Haka ya kamata musulmi ya kasance. Amma sai ga matashinmu, matashi da ƙarfinsa, tsakanin shekara 25 zuwa 35 na matashinsa, amma yana bara, yana so a bashi. To waye zai ba mai shekara 70? Wa zai ba wanda yake ja da gindi? Wa zai ba wa makaho wanda yake bayi da komai? Wa zai ba waɗanda suke da buƙata zahiri kana gani? Wa zai ba su idan kai kana bara? Saka wannan baya wanda aka ce a yi, ba wai ana faɗi ne don ya zamanto sana'a ga mutane musulmai ba. Illa duk wanda ta kama yana cikin wani larura wanda yana iya faɗa ma kowa, ko da yana da shi, to a taimaka masa. Abu na ƙarshe, ba dole ba ne ka ce wani ya ba ma wani, ba dole ba ne. Ko kuma ka ga laifinsa don bai bayar ba, ba dole ba za ka laifinsa ba. Malamai suna kiyasi da yawa, daga ciki Barira radiyallahu anha, wacce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta son mijinta, tana son a raba ta da mijinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, to ko za ki yadda ki koma? Sai ta ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, umurni ne daga wajenka? Domin duk abin da manzo sai umurni ko baka so dole kai. Sai ta tambaya domin a samu fahimta. Ta ce umurni ne daga gare ka? Sai manzo Allah sai ya ce a ba umurni ba ne, shawara. Ina neman mashi taimako ne. Ta ce a bana son shi. Saka idan mutum yana da dukiyansa ba dole ba ne kai ka tsayu sai ya bayar, ba dole ba ne. Baka san ma halin da yake ciki ba. Dan kaga mutum da katuwar mota ko yana da katuwar gida, ba dole ba ne ya zamanto yana cikin halin bayarwa. Sai zanto matsalolinsa ma yafi naka. Kai matsalar ka kawai kana neman girkin ranar da za kwashi girki. Shi matsalolin da ke gabansa na basu suka da yake kansa na kwangilan da ya ba biya shi ba sun sa shi kusan haukacewa. Rigunan da ne kawai kake gani a jikinsa. Za ka kar mu ɗaukan mu kanmu abin da ba addini ne ba. Kowa cewa aka yi nema, ba cewa aka yi bara. Shi sa duk musulmi ya samu sana'an da yake yi, shi ke bayarwa ba ana bashi. Domin wanda suke bayarwa gobe kiyama matsayinsu na wani musamman ne. Allah ta'ala ce wanda suke bayarwa da dare da yini, a ɓoye a bayyane, suna da lada ajiye a wajensa babba, babu tsoro a kansu, babu bakin ciki gobe kiyama. Waye ba zai so wannan ba?
Ba a cewa masu bara suna ciki ba ai. Masu bayarwa Allah ta'ala ke ta ambatawa. Sa kai ka yi ƙoƙari, kar ka zanto mai mataccen zuciya. Kullum ka yi ƙoƙari ka bayar. Ai shi yasa aka ce zakka rukuni ne na addinin musulunci. Saboda mai? Saboda ka bayar a rubuta maka ka bayar. Yan uwa masu girma, akwai buƙatan mu daɗa jaddadawa yan uwanmu na kusa da nesa cewa mu nemi abin yi da za mu dinga bayarwa. Wa'inda suke da shi kada su yi rowa, ibtila'i ne, su bayar. Wa'inda ba su da su yi haƙuri su nema. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fice mu kunyan duniya da na lahira. Allah ya azurta mu. Ana sanar da harin da aka kai wa mai girma sarkin Potiskum, har ya kai ga an kashe a cikin mutanensa mutum huɗu a masu sallatun jiya. Allah ta'ala ya gafarta musu. Shugabanni su ƙara ɗaukan matakai, ba a kan sarakuna kaɗai ba da mabiyan bayan su, a duk akan 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Wannan abu ya ɗan lafa, an ɗan samu sauƙi, amma dai a sake ɗaukan wato ainihin sabon mataki, saboda har yanzu wasu ɓangarorin suna shan wahala. Allah ya mana mafita.